Yazdadu imanuka am yanqus? A imanuka yazdadu kulla yawmin aw anna imanuk yanqus wa yanqus hatta yakunu karran alladhi qala Allah ta'ala fi kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله. خطبه mu ta yau tana magana ne akan imani. Menene ma'anar imani? Shin imani yana ƙaruwa, yana raguwa? Wasu dalilai ne ko wasu hanyoyi ne imani yake ƙaruwa? Wasu hanyoyi ne ko wasu dalilai ne ake samun raunin imani? Duka waɗannan insha Allah wannan khutba za ta tattauna. Malai ce fa inna min ahammil muhimmat, yana cikin abu mai muhimmanci da yafi kowanne muhimmanci, wa aujabul wajibat, da abin da yafi komai zamantowa wajibi ga musulmi, taqiqul iman, tabbatar da imaninsa. Malam mai alari haka ya ce mana: awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imanihi. Farkon abin da yake zama wajibi akan mukallafi shine yaya imaninsa zai inganta. To dole ne a tabbatar da imani. Malace wa takmilu, ya za imanin ka ya cika, yayi ƙarfi. Malace iz anna kulla khairi, saboda duk wani alkhairi fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira kake so ka samu alkhairi, malace mutawaqqifun ala wujudihi wa sihhatihi wa kamalihi. Duk wani alkhairi na duniya da lahira to ya tsayu ne akan samuwar imani. Kana da imani? Dole ka binciken ka, kana da imani? Samuwar imani, to in ya samu, to ya za a inganta shi? Shine malam maganar mai alari din, awwalu ma yajibu ala sai malai ce wa kamalihi, ya za a imanin ka ya cika? Domin dole sai imanin ka ya cika shine za ka samu aljanna. Allah ta'ala ya ba mu. Malai sai qala ta'ala, Allah ta'ala yake cewa yarfi Allahu alladhina amanu minkum, Allah na daga darajar waɗanda suka yi imani a cikin ku, walladhina utul ilma, da waɗannan da Allah ya ba su ilimi, darajat, Allah yana daga darajojinsu, da zama suna da ambato, ambatansu yayi nisa. Malai ce wallah, Allah ya ce wallahu bima ta'maluna khabir, Allah mai ba da labari ne akan abin da kuke aikatawa. Malai ce min huna, daga nan ne shammaral mushammirun, masu ƙwazo, masu himma suka himmatu, wa tanafasal mutanafisun, masu rige-rige suke rige-rige fi taqiqil iman, wajen tabbatar da imani. Kar kai rige-rige akan komai, sai ya za a yi imanin ka ya tabbata. Malai ce wa takmilihi, ya za a yi imanin ka ya cika, wa taqwiyatihi, ya za a yi imanin ka ya ƙarfi. Malai ce wa min ula'ika salaful umma, daga cikin waɗannan bayan Allah da suka tsayu, ya za a yi su tabbatar da imani, ya imanin su zai tabbata, ya zai cika, ya zai inganta. Malai ce to akwai magabatan wannan al'umma. Malai ce wa sadari alladhina kanu yata'ahaduna imanuhum, mutane na farko a musulunci wanda suke kula da imaninsu. Kaga mutane suna kiwon dabbobi, suna matuƙar kula da dabbobin nan. Mutum yana da abin hawa yana kula da ita, yana da kaza yana kula da ita, amma imani fa, kana kula da imaninka? Magabatan wannan al'umma abin da suke kenan. Malam ce wa yatafaqqaduna a'malahum, suna bincikan ayyukansu, wa yatawasawna bainahum, sannan suna wasiya tsakaninsu yaya za su gyara imaninsu. Faqad kana Umar bin Khattab radiyallahu anhu yaqulu li ashabi, Sayyidina Umar dan Khattab yakan ce ma wanda suke tare da shi, halimmu nazdari imana, ku tashi ku miƙe mu je mu ƙaro imani, mu yi wani aikin da imanin mu zai ƙaru. Malai ce wa kana Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu yaqul halimmu bina nu'minu sa'atan, ya ce ku tashi mu samu imani ko da na lokaci ɗaya ne.
Wa kana Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu yaqulu fi du'a'ihi, Abdullahi dan Mas'ud yana faɗa addu'an sai nake cewa: "Allahumma zidni imanan wa yaqinan wa fiqhan." Ya Allah, ka ƙara min imani da yaƙini da kuma fahimtar wannan addini. Malace fal imanu ya qawi wa yud'af, imani yana ƙarfi kuma yana yin rauni. Wa yazidu wa yanqus, imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Wa yabli kama yabli thawb, yana tsufa kamar yadda tufafi yake tsufa. Malace fa yahtaju ila tajdidi, haka imani yana buƙatuwa zuwa ga sabunta shi. Bayan Allah, muna sabunta imaninmu, muna lura yaya imaninmu yake gudana, mu sabunta shi in ya tsufa. Magabatan ƙwarai haka suke yi. Malace saboda haka magabata na ƙwarai suna matuƙar ƙoƙari wajen kula da lalleƙawa da duddubawa yaya za a imaninsu ya ƙaru. Abu Darda radiyallahu anhu yana cewa min fiqhil abdi, yana cikin fahimtar bawa ya fahimci addini, an ya ta'ahada imanahu wa ma naqasa minhu, ya riƙa kula da imaninsa da menene aka samu tasgaro da matsala a cikin imaninsa. Wa min fiqhil abdi, ya ce yana cikin fahimtar bawa ga addini, an ya'lama, ya riƙa sani, yana tunani kullum, a yazdada imanuhu am yanqus, imaninsa yana ƙaruwa ko yana raguwa. Malace to don haka babu makawa, dole sai an yi magana akan imani da muhimmancinsa da samuwansa da cikansa, saboda shine baiwa mafi girma. Don ba baiwan da zaka samu a duniya, komai matsayin da zaka samu, matuƙar imaninka babu, to baiwa cikakkiyar baiwa shine cikan imani. Allah ta'ala ya ce: "Balillahu yamunnu alaikum", Allah shi zai goranta muku, "an hadakum lil iman", ta yadda ya muku baiwa na imani, "in kuntum sadiqin", in dai har kun kasance kuna da gaskiya. Malaka ta hanyar cikan imani a nan ake samun dacewa duniya da lahira. Sai imaninka ya cika, duniya za ta ba kyau, lahira ma za ta maka kyau. Allah ta'ala ya ce: "Man amila salihan min dhakarin aw untha", Allah ce duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, namiji ne ko mace, wa huwa mu'minun, yana mai imani, Allah ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu raye da shi rayuwa mai daɗi. Malaman tafsiri suka ce menene rayuwa mai daɗi a nan? Wasu malaman suka ce shine ta hanyar arrizqul halal, arziki na halal, arzikin shi ba haram ba ne, duk abin da ya samu ba haram ba ne, halal ne. Wasu malaman suka ce a'a, bil qana'a, ta hanyar wadatuwar zuci. Duk wanda ya imani to zai samu wannan. Allah ta'ala ya ƙara da cewa wala najziyannahum ajrahum, Allah ce sannan za mu musu sakamakon ladansu, bi ahsani ma kanu ya'malun, da mafi kyan abin da suka zo suna aikatawa. Allah ta'ala ya ba mu. Malace to shi imani shine sharadi na karɓan aikin bawa, da sallah da azumi da zakka da aikin hajji da sada zumunci da gaskiya da amana da ko menene, sai inda imani ne Allah zai karɓa. In babu imani, Allah ba zai karɓa ba. Allah ta'ala ya ce: "Faman ya'mal min as-salihati", duk wanda ya aikata wani aiki na ƙwarai, wa huwa mu'minu, alhali yana da imani, Allah ya ce fala kufrana li sa'ihi, ba a tozarta mishi aikinsa, zai ga sakamakon aikin cikakke. Allah ta'ala ya ba mu. Mala ce gwargwadon samuwan imani da tabbatuwansa, to a nan ne mutum yake samun tabbatuwa ga fitintunu da duk wani rikita-rikita da bayi za su shiga. Lokacin da wasu suka ruɗe, shi saboda yana da imani ba zai ruɗe ba. Lokacin da wasu suke cikin firgici da tsoro, shi baya cikin wani. Saboda me? Saboda yana da imani. Allah ta'ala ya ce: "Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit." Allah ta'ala yana tabbatar da waɗanda suka yi imani da magana tabbatacciya. Allah ce fil hayati dunya wa fil akhirah, a rayuwar duniya da rayuwar lahira. Duk rikice wanda za ga al'umma sun shiga ciki da rudu, wasu suna nan a natse, ba sa cikin wannan rudin. Allah ta'ala ya sanya mu a cikin su. Allah ta'ala ya daɗa faɗa cewa alladhina qala lahumun nas, lokacin da aka je yaƙi, munafikai da kafirai, musamman dai munafikai, Allah su yi magana akan su.
Sai suka ce masahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane fa sun yi cincirundo, sun yi dandazo, sun taru a kanku, sun yi shiri, sun yi kintsi, suna da kayan yaƙi. Sai suka ce musu ku ji tsoronsu. Shine Allah ke hakaitowa, alladhina qala lahumun nas, waɗanda mutane suka ce musu innan nasa qad jama'u lakum, mutane sun yi cincirundo a kanku, sun taru a kanku. Suka ce fakhshawhum, sai ku ji tsoronsu. Wannan ya sa sun ji tsoron? Ba su tsoro ba. Allah ce fazadahum imani, wannan magana sai ya ƙara musu imani ma. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, suka ce Allah ne muka dogara gare shi, shi muka riƙe, shi ne namu. Allah ta'ala ya sanya mu a cikin masu imani. Allah ce to sakamakon wannan fanqalabu bi ni'matin min Allah, sai suka juya da ni'ima daga wurin Allah, wa fadlin, Allah ce da falala, lam yamsashum su'un, abinda ake tsoron mugun abu bai same su ba. Allah ta'ala ya samu mu samu. To menene imani? Malamai sun tattauna game da imani. Allah ta'ala ce alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Allah ce waɗannan da Allah ya ba su littafi suna sanin gaskiyar musulunci, gaskiyar manzon Allah, gaskiyar alqur'ani, zuwan alqur'ani, suna sanin shi kamar yadda suke sanin ƴaƴansu. Allah ya ce to amma alladhina khasiru anfusahum, amma wanda suka tabar da kawunansu, fahum la yu'minun, su ba za su imani ba. To malai ce to shi imani furtawa ne ko kudircewa ne a zuci, furtanewa ne da harshe, aiki ne kuma da gabbai, sannan yana karuwa kuma yana raguwa. Wannan shine ta'arifin imani a wajen malaman Ahlus sunna wal jama'a, cewa imani ba furtawa kadai a baki ba ne, a'a, sai harshe ya furta, zuciya ta karɓa, ta yadda, ta amince, gabbai kuma suna aikin imani. Yasa Imam Bukhari zai yi babi a cikin Sahih Bukhari, yace kitabul, yace babun anna salata min al-iman. Sallah kaga gabbai ne suke yi, cewa tana cikin imani. Da haka wannan shine abin da malamai suka faɗa game da ta'arifin shi imani. A malakin cewa wal iman yazidu haythu iqrar al-qalb, yana ƙaruwa ta hanyar tabbatuwa zuci. Malaci wa fataratan, malaci iqrar al-qalbi wa tumaninati wa sukuni, sannan mai imani yana samun nutsuwa a zuci, a aikinsa ma ko tafiya yake yi za ga nutsuwa tare da shi saboda yana da imani. Malaci wal insanu yajidu dhalika min nafsihi taratan fatadma'u al-ayn min tilawati ayatin wahida. Allah ce mutum yakan samu wannan wani lokacin ya karanta aya ɗaya, dalilin wannan sai ya zama ya zubar da hawaye saboda ya karanta aya ƙwaya ɗaya. Wani lokacin kuma ba sai ya karanta ayoyi da yawa, amma kuma idan bai zubar da hawaye ba. To shi imani haka yake. Malace a sannan malace wa kadhalika indama yahduru majlisun lidhikri, haka ne lokacin da mutum ya halarci wajen wani ambatan Allah, fihi mau'izatu, wanda akwai wani wa'azi a wannan wuri din, fa innahu yazdadu imanuhu wa yashkur, imanin sa yana karuwa kuma yana jin imanin a zuciyarsa, bi iqbalin ala alkhairi, ya fuskanci ina alkhairi yake, ina da aikata alkhairi. Malace wa inna ma tujadu al-ghaflatu, amma duk inda aka samu rafkanuwa, ya khifu dhalika al-yaqin fi qalbi, to wannan kuma sai ya tawaya, sai ya samu tasgaro a cikin zuciyar shi, wal iqbal, da fuskantar ayyukan imani. Malaka wa qad jaa fil qur'ani ma yuthbitu anna al-iman yazidu wa yanqus. Ya zo a cikin ayoyin alqur'ani da yawa cewa lalle imani yana karuwa kuma yana raguwa. Allah ta'ala ya ce wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladina kafaru liyastaqina alladhina utul kitab. Sai Allah ya ce wa yazdada alladhina amanu imana, ya ƙara ma masu imani imani. Allah ta'ala ya daɗa faɗa cewa wa idza ma unzila suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadathu hadhihi imana. Aka saukar da wata sura, munafikai yace to yanzu wannan ayoyin waye ya ƙara mishi imani? Sai Allah ce fa ammal ladina amanu, wanda suka yi imani, fa zadatuhum imana, sai ta ƙara musu imani, wa hum yastabshirun, suna ma albishir majunansu. Allah ta'ala ya sanya mu a cikin su. Imam Shafi'i yake cewa sahabbai duka sun yi ijma'i da tabi'ai da wanda suka zo a bayan su wanda muka riska, cewa shi imani faɗi ne da harshe, aiki ne da gabbai, sannan akwai niyya wanda ya zama ya cika wannan a Imani din. Kuma da ce to ga wata tambaya mai muhimmanci: wani imani ne zai kange mutum daga azaban Allah? Domin duk babu tukan da za ka kake a imani, saboda me? Saboda ka rabauta ne a duniya da kuma lahira. A lahira an je, Allah kar ya saka a wuta, Allah ya saka aljanna. To wani imani ne wannan wanda zai kage ka daga wuta? Idan an ce baka wuta, to kana aljanna kenan. Malai ce to ansa akan wannan shine imanin wajibi wanda yake hana mai wannan imanin ya zama baya kasala wajen aikata wajibi. Duk abin da Allah ya wajabta mishi, matuƙar yana da iko, to zai yi iya bakin ƙoƙarin shi. Sallah ne, azumi ne, zakka, musamman kaga zakka, aikin hajji aikin dukiya ne. In ba imani bare ba abin da zai sa ka cire dukiyanka ka ba wani da sunan Allah ta'ala ya ce masu imani su fitar da zakka su ba wasu dukiyansu. Ana da aikin hajji, maɗuɗin kuɗi za ka ɗauka ka bayar don ka je ka yi aikin hajji. Me zai sa ka wannan imani? Don in ba imani ba za ka iya ba. Malam ce to wannan shine imani wanda zai kange mai shi daga shiga wuta. Malam ce wal wuqu'u fil muharramat, sannan imanin da zai hana mutum aka da duk abin da Allah ya hana. Malam ce ala wajhil israr, yayi ta aikata abin da Allah ya hana. Da wahala ka samu wanda baya saban Allah, baya aikata haram, amma me matsalar shine dogewa akai, ci gaba, yau kayi, gobe kayi, yanzu kayi, an jima kayi. To wannan shine matsala. Malace wal istihana, sannan da ganin cewa saban Allah ba komai ba ne, zunubin ba komai ba ne, aikata haram din ba komai ba ne. Malace saboda haka ne ma ayoyi suka zo cewa an ɗauke imani, babu imani ga wanda yake aikata manya-manyan zunubai. Mazala ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Mazinaci ba zai zina ba lokacin da yake zinan, ba zai ba alhali yana da imani. Aga ne ya ce wala yasriqu sariq, barawo lokacin da yake satan, to shi ma an cire mishi imani. Aga nan manzo Allah wani hadisi yake cewa la imana liman la amanata lahu, babu imani ga duk mutumin da ba shi da amana. Malace wali izami makanatil mu'min, to saboda girman matsayin mumini inda rabbihi, a wurin mahaliccin shi. Wato mutane yana da kyau su fahimci wannan, mai imani fa yana da matsayi a wurin Allah. Gashi nan malam zai kawo mana wasu. To a hirɗinka a ce abin da Allah ta'ala yake kula da shi, yake ƙarfafan shi, yake ba shi kariya, kai kuma ƙoƙari kake ka zamar da shi, ka tatale mai ƙafa, alhali kuma yana da imani. Hadisin Imam Muslim nan, man adali waliyan, Allah da kansa ya ce duk wanda ya ƙiyya da wani masoyi na, faqad adantuhu bil harbi, to na mishi shela ya fito mu yaƙi in zai iya. Malace saboda girman mumini da matsayinsa a wurin Allah, Allah ta'ala ya keɓance shi da wasu falaloli masu girma, kuma a duniya Allah ba shi waɗannan falaloli ɗin, sannan Allah ya ba shi daraja a lahira. Malace mafi girma daga ciki ga sunan guda huɗu. Malace ma'iyyatullahi ta'ala lil mu'min, Allah yana tare da mai imani. Kai ma in kana da imani, ai wanda Allah yake tare da shi, to kai ma ya kamata ka zama tare da shi. Allah ta'ala ya ce inna Allah ma'al ladina taqaw, Allah ta'ala yana tare da masu jin tsoronsa. Allah ya ce wallazina hum muhsinun, masu kyautata ayyuka. Allah ya sanya mu a cikin su. Malai ce fa huwa ma'ahum bir ri'ayati, Allah yana tare da masu imani, shi yake ba su kariya. Wal kifaya, shi yake kaiwa makura wajen ba su kiyaye su. Sannan malai ce wan nasr wa ta'yid, Allah yana taimakon masu imani. Duk mai imani Allah yana taimakon sa, yana karfafan sa. Wal hidayatu wat tawfiq, Allah yana shiryar da shi. Shine za ga abubuwa ga sanan da yawa, amma sai Allah ya datar da mumini wanne ne daidai a ciki. Yasa manzon rahama Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi wata addu'a in ya tashi sallar dare, yayi tawassuli da manya-manyan mala'iku, ya ce ya Allah, cikin abin da mutane suka ruɗe suka yi saɓani, Allah ne ka shirye da ni wanne ne gaskiya, wanne ne daidai. Allah ta'ala ya sanya mu a ciki. Malam ce wa tasdid, Allah kuma yana sanya su zama daidai. Malam ce wa ghairi dhalik, da ma wani wannan. Na biyu, malam ce ad-difa'u 'anil mu'min, Allah ta'ala yana kare mu'mini, shi yake ba shi kariya, ya kare shi. Allah ta'ala ce inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu, Allah yana kariya ga waɗanda suka yi imani. Mala ce fa yahfazuhum min sharril ashrar. Su masu imani, Allah yana kare su daga sharrin masharranta. Duk masharranci in ya kullo sharri, shi mai imanin ma ba zai san lokacin da Allah ta'ala zai tarwatsa abin ba, zai wargaza shi. Yasa mu kiyaye taɓa mutuncin masu imani, musamman malamanmu na musulunci. Suna da matuƙar imani, domin imanin a bakinsu ake ji. Da haka Allah ta'ala yake ba su kariya. Malaci Allah ya kare su daga sharrin masharanta, wa kaidil fujjar, da makirci irin na fajirai. Don wani fajiri in ya dunkulo sharrinsa da fajircinsa zai afka ga masu imani, sai Allah ta'ala ya kare shi. Malaci bi ta'ayidihi wa nasrihi, ta hanyar Allah ya karfafe shi, ya tsaya daidai akan musuluncin. Allah ta'ala ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah ce tabbas haƙƙi ne akan mu da Allah ya ɗauka ma kansa cewa zai taimaki masu imani. To kai ma in kana da imani, sai ka taimaki masu imani. Na uku, malam ce tasdidul mu'min wa tawfiqihi lil hidayah. Allah ya datar da mai imani, ya datar da shi zuwa ga shari'a. Allah ta'ala ya ce Allahu waliyyul ladzina amanu. Allah shine majibancin waɗanda suka yi imani, yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah ce yana fitar da su daga cikin duhu ya kai su zuwa ga haske. Kaga sabanin munafikai, Allah ya faɗa su ma, walladheena kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat. Suna fitar da su daga haske na musulunci sai ya yarda. Yana haske na tauhidi sai koma shirka, yana haske na sunna sai koma bid'a, yana haske na shari'a sai koma fajirci. Allah ta'ala ya kare mu. Malaka cewa ay yukhrijuhum min ad-dalala. Su masu imani Allah yana fitar da su daga bata, ila al-hidayah, zuwa ga shari'a, wa min al-jahala, daga rashin sani, jahilci, ila rushdi, ya shiryar da su zuwa ga abin da yake daidai. Na huɗu, malaka wa amma manzilatul mu'min fil akhirah, amma matsayin mai imani a lahira, fa huwa ridwanullahi wa jannati wa ru'yati wajhil karim. Shine Allah zai yadda da shi, ya saka mashi da aljanna, sannan su ga Allah mahaliccinsu a gobe kiyama, sannan su samu nutsuwa ta hanyar ganin Allah subhanahu wata'ala. Manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya cewa inna ahlal jannati yatara'una ahlal ghurf min fawqihim kama yatara'una al-kawkab ad-durri al-ghabir fil ufuq min al-mashriq aw al-maghrib. Manzo Allah ya ce lalle ɗan aljanna da su ga mahaliccinsu a inda ya dace su gan shi, a ta saman su, kamar yadda za ka ɗaga ido kaga tauraro mai haske wanda yake sabon fitowa a sama, ko a gabas yake ko a yamma yake. Mazala ce li tafadulin ma bainahum, amma saboda fifikon da ke tsakaninsu. Imani mataki mataki ne. Qalu ya Rasulullah, sahabbai suka ce ya manzon Allah, manazilul anbiya ila yablughuha ghayruhum? Ai wannan mataki ne, matsayi ne na annabawa wanda ba wanda zai samu wannan matsayi. Qala bala. Mazala ce eh, haka ne. Yace wallazi nafsi biyadihi. Mazala ce ina rantsuwa da wanda raina yake hannunsa, rijalun amanu billah, akwai wasu mazaje da samu wannan matsayin, sun imani da Allah, wa saddaqul mursali, kuma sun gaskata manzanni. Yasa hatsari ne ga musulmi a ce wani abin da ya zo daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam baka gaskata ba, baka yarda da shi ba, kuma ya tabbata daga manzan Allah din sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu, wa'ada Allahu almu'minina wal mu'minat. Allah ya alƙawari ga masu imani mazansu da matansu. Allah ce jannatin tajri min tahtiha al-anhar, aljannoni wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin su. Allah ce khalidina fiha, in sun shiga aljanna dawama da su, ba kamar gidan duniya ba ne, duk inda ka daɗe ko dai ka bashi ko ya barka. Allah ce wa masakin tayyiba, sannan masaukai ne mai daɗi, fi jannati adni, a cikin aljanna na dawwama. Allah ce wa ridwanun min Allah akbar, yardan Allah kuma shine mafi girma. Allah ce zalikal fawzul azim, wannan shine rabo wanda yake mai girma. Malamai sun rarraba zukata, domin ana maganar imani to dama zuciya dole ta karɓa. To malamai suka raba zukata zuwa kashi uku. Akwai zuciyar da gaba ɗaya babu imani tare da ita, wannan zuciyar babu alheri tare da ita. Manzo Allah ya siffanta ta kalkubil mujakkiya, Kamar kofi ne wanda aka kifa, in ka zuba ruwa zai zauna? Ba zai zauna ba. Shi alheri kwata kwata baya shiga, ba sa jin alheri, ba sa ganin alheri, ba alheri tare da su. Wannan zuciyar ta lalace. Allah ta'ala ya kare mu daga wannan zuciya. Akwai zuciya na biyu kuma, wanda kuma tana da ɗan hasken imani, kuma tana da ɗan matsala tare da ita. Shi ne abin da Allah ta'ala ya faɗa a cikin waɗancan ayoyin cewa ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. Allah ce sai muka gadar da littafi ga bayinmu wanda muka zaɓe su. Allah ce fa minhum zalimun nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah. Allah ce muka gadar da wannan littafi cewa akwai wanda yake muqtasid, wanda yake tsakatsaki, akwai kuma wanda kwata kwata babu imani, akwai kuma wanda yake kuma yayi fintinkau, ya tsere wajen imani. Yasa al-Imam Ibn Qayyim yace Allah ta'ala ya ambaci waɗannan ne, sai kawo wanda yake mai matsala a farko, wanda duka masu imani ne, wanda yake tsakatsaki sai kuma shi ne a tsakiya, na ƙarshe kuma shi ne wanda yake kuma wanda ya fi kowanne inganci. Allah sai Allah ya kawo shi a ƙarshe. Me dalilin haka? Malamai suka ce wanda yake mai imani amma yana aikata sako, saboda kar ya ɗeba tsammani, ba a san ɗeba tsammani. Wannan kuma aka kawo shi a tsakiya. Na ƙarshen kuma da Allah ya ce sabiqun bil khairat, ya ce saboda kar ya ruɗu da kansa. Azan kana da imani kuma ba a so ka ruɗu da kanka, ka yi jiji da kai, ka gwada ka isa. Sai Allah ya kawo ka a ƙarshe. Thumma awrathna alkitaba alladhina safaina min ibadina. Allah ya ce fa minhum muqtasid wa minhum fa minhum zalimun li nafsihi. Kai, akwai wanda ya zalunci kan shine mai imani, rabi da rabi, ya zalunci kanshi. Wa minhum muqtasid, akwai wanda yake tsaka tsaki. Allah ya ce wa minhum sabiqun bil khairat, akwai wanda ya fintinkau kuma. A gurguje, ba zahiru dafal iman, me ke bayyana imani yana da rauni? Malace fa inna li da'fil imani fil qalbi alamatun zahira. Raunin imani akwai alamomin su ƙarara wanda ake gani tare da mutum. Malace fi aqwalil abdi, a cikin maganganun bawa, wa af'ali, da ayyukansa, wa sa'ir halihi, da sauran halayensa. Wa shahidu ala dhalika qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da zai tabbatar da wannan shine faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ala wa inna fil jasadi mudghatun. Zala ce a cikin gangan jikin ɗan adam akwai wata tsoka. Idza salahat, idan wannan tsoka ta gyaru, ta inganta, ta yi kyau, salahal jasad kulluhu, dukkanin gangan jiki ya yi kyau. Wa idza fasadat, idan wannan tsoka ta lalace, mazala ce fasadal jasad kulluhu, dukkanin gangan jiki ya samu matsala, ya expire kenan, ya riɓe, ya lalace. Mazala ce ala wa hiya alqalb, wannan tsoka ita ce zuciya. Sai ma ce wa salahul qalb, gyaruwan zuciya, wa fasadihi, da lalacewar zuciya, yakunu bi quwwatil iman wa da'fi, yana kasancewa ne ta hanyar ƙarfin imani da kuma raunin imani. Malaka wa ilaykum ba'dan min tilka al-alamat adh-dhahira wal madahir. Ga sanan alamomi, malam zai kawo mana guda takwas alamomin cewa imani yana da kyau, ai imani ya samu rauni, ya samu matsala tare da bawa. Na farko, malam ce at-tanafusu ala duniya, rige-rige, tsere-tsere akan duniya, neman duniya, neman kuɗi. Matuƙar ya zama duniya ta dame ka, duk inda ka shiga kafa ta duniya, baka aikin lahira, baka aikin lada, baka ba damu da shi ba, wannan yana nuna raunin imani. Malace fa mazharu tanafus ala duniya. Malace wannan da yake bayyana tsere-tsere da gasa akan duniya, wal istighalu biha, da shagaltuwa da duniya. Kaza ga mutane ana wa'azi ba ruwansu da maganar wa'azi, ana jana'iza ba ruwansu da maganar jana'iza, ana wani aikin alkhairi ba ruwansu. Ina suka tafi? Sun tafi neman kuɗi. Ana nuna raunin imani, Allah kare mu. Sannan ma ce wal inkhida'u bi zahratiha, sannan da ruɗuwa da ƙyale-ƙyalen duniya. Ya zama ƙyale-ƙyalen duniya tana ruɗar da mutum, da wani ya ka gan shi da wani abin duniya sai ka ruɗe. Wani ma ya aikata babban sabo ya ce kai mun rako wasu ba kar kowa ne kana da imani to sai dai baka da imani ko imanin ka ya rauni. Mala ce wannan min alamati jahl al-abd bi haqiqatiha. Wannan yana nuna mutum ma ya jahilci haƙiƙanin mai duniya. Wa da'af imanihi, sannan imaninsa yana da rauni, billahi wa dar al-akhirah, yana da raunin imani da Allah da ranar lahira. Domin Allah ta'ala yana cewa tilka darul akhirah, wancan naka gidan lahira ne. Allah ce naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan, muna sanya ta ga wanda ba sa neman matsayi, ba sa neman ɗaukaka a duniya. Don kana so ka samu lahira, ka samu gidan aljanna, to sai ka kasance da haka. Malaka ce fa mata azmar ragabatul abdi fi dunya, duk lokacin da bawa ya zama ya girmama kwaɗayinsa ga duniya, ga abin duniya, wa ta'allaka qalbuhu biha, zuciyar shi ta ratayu da duniya, malace da'ufat ragabatul amali lil akhirah, to sai ya samu raunin aikata aikin lahira. Ga ayyukan lahira na da yawa, amma sai ga mutum baya ma kwaɗayin su, baya ma sha'awar su, in an kawo mishi ba sai ya ture. Malace thumma naqasul iman, sannan sai kuma ya samu tawaya na imani, bi hasbi zalika, gwargwadon haka. Al-imam Ibn Qayyim yake cewa ala qadar ragabatul abd fi dunya, gwargwadon yadda bawa yake kwaɗayin duniya, wa ridahu biha, sannan ya yarda da duniya. Ka san akwai mutumin da shi in ba maganar kuɗi ka mishi ba, to ba ya gane komai, ba ya gane komai. Amma in ka mishi maganar da a samu kuɗi, to shikenan ya fahimta. Amma in dai maganar lahira ne, wannan baya fahimtar wannan. Ibn Qayyim ya ce to duk wanda ya zama gwargwadon kwaɗayinsa ga duniya da yaddan shi da ita, malai ce yakunu tafaquluhu an ta'atillah, to zai zama mai rauni wajen yi ma Allah ta'a, wa talabil akhirah, da neman lahira, wanda lahiran shi ya kamata kai gasa, kai rige rige. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Malai ce amma ahlul iman, amma ya ga su masu imani, faqad hanat alaihim ad-dunya, ba sa ganin duniya da komai, walaƙantacciya ne, inda manzon Allah ya faɗa: law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allah janaha ba'uda ma saqal kafira minha shurbata ma'i. Zala ce da ce duniya wata abatsiya ce a wurin Allah, wallahi duk wanda bai imani ba, duk wanda ya kafirce ma Allah, to wallahi Allah ba zai bashi ɗigon ruwa ba sai dai ya mutu. Inda Allah ya ɗauki duniyan wani abu, amma Allah bai ɗauke ta komai ba. Zai ba ga mai imani, zai ba wanda yake ba mai imani ba, zai ba fajiri, zai ba kafiri, zai ba munafiki, zai ba kowa, saboda ba komai ba ne. Yasa cikin suratul Zukhruf Allah ta'ala yake faɗa ai cewa ba dan mutane kar su kafirta duka ba, Allah ya ce wallahi da ya sanya kafirai su ne suke da abubuwan duniyar nan duka, amma saboda Allah ta'ala ya jarrabi imanin masu imani, sai zama sai ya bar su gashi nan suna cikin fatara da talauci da rashi. To shine malicin masu imani su duniya walaƙanta ce a wajen su, hatta asbat ahwana min turab, sai da duniya ta wayi gari walaƙancin, kallon walaƙancin da suke mata, ƙasa, abin ƙasa ya fi ta daraja a wurin Allah subhanahu wataala. Yasa Imam Hassan al-Basri yake cewa wallahi laqad adraktu aqwaman, ina sifofin sahabban manzon Allah, ya ce na riski wasu mutane, kanat ad-dunya ahwanu alaihi, ba sa kallon duniya da komai, walaƙantacciya ne a wajen su fiye da ƙasa, min turab alladhi tamshuna alaihi. Hassan al-Basri ya ce fiye da ƙasar da kuke takawa. Yace ma yubaluna asharaqat ad-dunya am ghadabat, ba sa damuwa wai duniya ta yi gabas ne ko ta yamma, ba sa neman ta. Amma wani ba yanzu in ta yi nan zai bi ta, kai wani in ta faɗa ruwa, in ko zai halaka ruwan zai shiga, in ta shiga wuta zai shiga, in ta yi gabas zai, in ta yi kudu zai, in ta yi arewa zai, in ta yi ko ina. Yanzu da ake harkar siyasar nan, wani kasan maƙiyin Allah ne, maƙiyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, maƙiyin al'ummanka ta musulmi ne, amma shi kake ma campaign. Saboda me? Saboda zai baka duniya. Ka san bakin azzalimi ne, amma saboda zai baka duniya shikenan. To su sabon manzon Allah ba haka suke ba. Malace zahabat ila da aw zahabat ila da, ba su damu da duniya ba, wajen wata ce, wajen wata ce, su ba damuwarsu ba ne. Wani damuwa da taɗin ma masu kuɗi su ba damuwarsu ba ne. Malace a'a, wa min suwarar inshigal bid dunya, daga cikin alama Shagaltuwa da duniya, malice al-inshighalu bi jam'il mal, mutum ya shagaltu sai ya tara dukiya, sai ya tara kuɗi. Wal inshighalu bil mazahir, sannan ya shagaltu da abin da ido yake gani, mota, gida, kaza, shi kawai a gai kadarorinsa, abubuwan da ya tara, ana ya shagalta da duniya. Wal masakin, da gidaje, masaukai. Malai wa ghairi zalika min umuri duniya, da wani wannan cikin al'amuran duniya, in shigalan mufridan, ya wuce gona da iri ma wajen shagaltuwa da su. Malaci ya shagulu an umuri din, ya shagaltu daga al'amuran addini kwata kwata. Yasa wani malami ya taɓa faɗa nan cewa da ka samu darajar ka zo masallacin Juma'a, ka yi ta ambatan Allah, a yi wa'azi ka saurara, amma wani yana can saboda harkan duniya ba zai iya ba. Yana ofis ɗinsa na kasuwancinsa ko na gwamnati ko na kaza, kwata kwata ba zai iya ba. Amma kai ka samu darajar ka zo masallaci da wuri, ka ambaci Allah, ka karanta Qur'ani, ka yi salatin Annabi, me ya fi maka wannan? Wancan ko wallahi wancan bai samu ba. To su ba sun shagalta. Malaka wa yuqu fil muharramat, amma zai iya afkawa cikin abin da Allah ya haramta. Malaka wa min mazahir zalika aidan, malaka cikin abin da ke bayyana haka at-tashahun ala hutamiha, mutum ya riƙa ƙoƙari da ƙwazo wajen tara abubuwan duniya, wa tabagud li ajliha, ya riƙa jin haushin wani saboda duniya. In ka ɗauko ka bashi, to shikenan kun zauna lafiya. In baka bashi ba, to duk bala'in duniya da sharri sai ya maka, saboda kana baka bashi duniya ba. Malik ya kula Hasan al-Basri, Hasan al-Basri ke cewa idan wani ya tsere maka a lahira, to ya ƙoƙari ka kamo shi, amma dan ya tsere maka a duniya, ƙyale shi. Allah ta'ala ya ce wa farihu bil hayati dunya, su waɗanda suke mujrimai kangararru da suka bar Allah suna farin ciki ne da rayuwar duniya. Allah ya ce to wa mal hayatu dunya fil akhirah, ita rayuwar duniya in ka kwatanta ta da lahira ba ta kasancewa ba. Allah ya ce illa mata, sai dai dan wani abu wanda yake walakantacce. Na uku, na huɗu daga cikin alamomin raunin imani, malai ce al-ghaflatu an dhikrillahi azza wa jalla, mutum ya zama ya rafkana, baya ambaton Allah, baya ambaton Allah. Malai ce kama jaa fi wasfi dhi'af al-iman wa marda al-qulub, mai da ya zo a cikin Alqur'ani dangane da masu raunin imani da kuma masu ciwo a zukata. Malai ce wa humul munafiquna, su ne ko munafikai, wanda wallahi ba mu yi taka tsantsan ba a wannan rayuwar da muke ciki a yanzu, da yawa mutane sun faɗa wannan kwazazzaba ko ba sa ganewa, amma kuma an yi watsi da Alƙur'ani ne, an yi watsi da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah ta'ala ya faɗa ya ce suna ambaton Allah ɗan kaɗan ne, amma sukan daɗe a cikin rafkana, a cikin aikin banza. Allah ce yura'una nas, wannan sifan munafikai ne, suna nuna wa mutane ibadarsu. Allah ce wala yadhkuruna Allah illa qalila, amma ba sa ambaton Allah sai ɗan kaɗan. Umar ɗan Khattab yake ɗaye, Umar ɗan Habib al-Hutami yake cewa al-imanu wa yazidu wa yanqus, ya ce imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Faqila lahu wa ma ziyadatu wa ma nuqsan, ya ga ce to me ke ƙara imani, me rake imani? Na ya ce idza zakarna Allah wa hamadnahu wa sabbahnahu fa tilka ziyadatu, wa idza qafalna wa nasina wa dayya'na fa dhalika nuqsanu. Yace in muka ambaci Allah, zikirin kenan, muka tuna da Allah, muka yi tasbihi, muka gode ma Allah, to mun tuna Allah. Amma muka rabkana, Allah yana magana har abin da ya shafi zikirai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar na safe da yamma da lokacin kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. A gurguje, ya ce lokaci yayi, za mu faɗe su a gurguje mu ƙarasa dai waɗannan ɓangaren raunin imani. Shine ma ce mutum ya riƙa yin sakaci wajen yin hisabi ma kansa. Gashi nan Allah ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, Allah ta'ala yake cewa ya ku wanda suka imani, kowace rai ta riƙa duba me ta aikata don gobe. Wannan menene? Muhasaba. Na biyar ko na shida ya cikin raunin imani, rashin tasirantuwa da ayoyin Alƙur'ani da wa'azi. A maka wa'azi ba ta yi tasiri ba, a karanta maka ayoyin Alƙur'ani ba ta yi tasiri ba. Wannan ya nuna raunin imani. Na bakwai kusa da ƙarshe shine bayyanan munanan ɗabi'u ga mutum a cikin alamar raunin imani, wanda mala ya kawo daga ci akwai ha'inci, ya nuna raunin imani. Akwai rashin kunya. Zala ce wal haya'u shu'batun min al imani, Haka nan daga ciki shine cutar da maƙoci. Daga ciki akwai rashin girmama baƙo, rashin girmama maƙoci, duka wannan yana cikin raunin imani. Haka nan faɗan magana ba gaira ba dalili. Da Allah ta'ala, manzo Allah ya ce wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, to ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Na takwas na ƙarshe shine mutum ya riƙa samun natsuwa lokacin da yake wani wurin saɓon Allah. Ko zama ake na gulma, kana samun jin daɗi a wannan abu, to a ranar imanin ka ya rauni. Shine al-isti'nasu bi majalisil ma'asiya, ka riƙa jin daɗin wurin da ake saɓon Allah, kiɗe-kiɗe, fati, rere, waƙe-waƙe, wani aikin banza, kana jin daɗin kasancewarka a wurin, yana nuna imanin ka ya rauni. Sannan malai ce wa mu'asharati ahliha, sannan ka riƙa jin daɗin zama da masu wannan aikata zunubin. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk, innahu la yu'izzu man adait wa la yadhillu man walait, tabarakta rabbana wa ta'alait. اللهم زدنا ولا تنقصنا يا رب العالمين. اللهم زدنا إيمانا ويقينا وصدقا. اللهم آتنا في الدنيا حسنة، في الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.